Masha Allah.
Alhamdulillah.
Uwa biyu rayuwa ta ya mai daɗi, so ne dalilin da ya silar shakuwa na turbar aure ba warewa.
Uwa biyu rayuwa ta ya mai daɗi, ni ce amarya gare kike ko uwar gida san juna mai ƙarawa.
Gana a duniyar ku 'yan soyayya, uwar gida ta da ke amarya gare ku yau na shiryo labarai. Ku bani hankali ku kyautata niyya, sako na zo da shi domin ku idan na ba ku za ku ga tarin alkhairai. Zan so zaman mini da ku ku kasance kamar uwa uba san ba ni biɗar a ce ku yi ware.
Amarya gare ku na shirya, zan yi ladabi da biyayya. Ki kira ni kanwa na ce yaya, a gare ki hakan nake buri.
Uwa biyu rayuwa ta ya mai daɗi, so ne dalilin da ya silar shakuwa na turbar aure ba ware.
Sai a koma daga nan ba, aikin ya isa. To, ko za mu tafi tare ne?
To ni me zan je maka a ofis?
Hello, Kamal. Ma haɗu a ofis. Same ni a ofis. Koma.
Sai ka dawo.
Allah ya sa.
Wayyo, wayyo cikina. Na ji hau. Wayyo. Wayyo, wayyo cikina. Na shiga. Wayyo. Haidar.
Sannu mai jego.
Ka gaya ma Ahmad?
Na gaya masa. Yanzu yanzu ya ce min gashi nan ma yana hanya. Ina gaya masa kin ga zumuɗi kuwa? Kai, sannu fa. Gaskiya kina ganin yarinyar nan kin ga yaya. Babu abin da ya raba su da yaya.
Ina ina. Da ni take kama.
A'a wallahi ina ba da ke suke kama ba. Ai da yaya na take kama.
Da ni take kama.
Allah dai Ubangiji ya raya mana ita.
Dama na aika a kira ki sai ga ki. Na ji an ce da ki shiga lesson yanzu yanzu. In kin shiga ki sanar da ɗaliban cewa ƙarshen wannan wata akwai sabon uniform da aka kawo.
Okay.
Kuma idan kin gama lesson ki zo office zan ki ga sample ɗinsa. Yana nan. Bismillah.
Okay, sir.
Yawa.
Class, darasinmu na yau za mu yi shi ne akan part of speech, wato sassan magana. Sannan kuma akwai ire-ire daban-daban na misali akan sassan magana. A cikinku akwai wanda zai iya faɗa min a cikinku? You? Firdausa Ahmad.
Ra. Bona.
Yes, good. Clap for her. Ba wani? Stand up. Good. Clap for her. A cikin maza babu wanda zai ƙoƙari? Yawwa.
Adjective.
Good. Clap for him. Sannan kuma akwai abin da nake son in sanar da ku. Za a canza uniform a makarantar nan. Ina son kowanne a cikin ku in ya je gida ya faɗa wa mahaifiyarsa, mahaifinsa, saboda za mu fara ɗinka uniform ɗin da za a ba wa kowa. In kun kawo kuɗi sai a raba wa kowa. Akwai mai magana? Kowa zai iya tafiya gida.
Wai kai wani irin namiji ne kai? Menene yake damun ka ne? Wace irin rayuwa ka ɗauka wa kanka ne? Kai kenan kullum kai kenan ka ɗauki wannan macen ka yi kya da ita nan, ka ɗauki wancan macen ka yi sha da ita nan. Gama ɗiɗi ne kai? Me ka ɗauki rayuwarka? Kai a cikin jarababbu kai wani irin jarababbe ne wai?
Ni fa yaya fa gaskiya wallahi wannan matan su ne suke bi na fa. Haba, in kuma suka biyo ni ya zan yi da su?
Su suke biyo ka? To kai ne kake musu abin da suke so kenan. Shi yasa suke ta bibiyan ka ko? To bari ka ji. Ka ga mata da kake gani a lokacin da ka mutu, a lokacin ake haihuwar wata kyakkyawa. Ba za ka taɓa iya ƙarar da su ba. Wallahi sai dai su ƙarar da kai. Ka zama very careful, wallahi tallahi, ka bi a hankali. Ka bi a hankali. Ka bi wancan ka bi wannan wata ran.
Rayuwar nan fa haka ake gani.
Ayoyo aunty.
Yo baby na.
Aunty, ina ta jiran ki ba ki zo ba.
To ba gashi na zo yanzu ba? Mu je in siyo miki ice cream.
Zan kula da ke, ba zan bari ki yau kuka ba. Matsayin ɗiya a gare ni kike Firdausiya ki zo san ki nake. Ba za a bani ke kyauta zan riƙe ki da amana. Farin ciki na zai dawo cutar da ke damuna zai warke.
Wa alaikum assalam.
Na wuni malama.
Lafiya lau.
Ba gajiya. Daidai. An tashi. Eh, an tashi.
Gaskiya kin saba ya. Da tun da nake koyar aji ban taɓa ganin yarinya mai fasaha irin ku.
Ko? Na gode sosai. To, da fatan ke ma za ki taya mu ko?
Ai Firdausu na ɗauke ki kamar ƴata ne.
To, na gode sosai malama. To, bari mu wuce.
Anti na tafi.
To, mu wuce sai an jima.
Firdausu mai daɗin suna taho taho na mu zauna. Soyayya irin ta ya da uwa nake miki har cikin raina. Da ma za a bani Ke kyauta zan riƙe ki da amana. Farin ciki na zai dawo, cutar da ke damuna zai warke.
Abokina,
Ya kai.
Ka ga wannan hoton?
Na gani abokina.
To ina neman sa.
Wannan ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Me yasa kake neman sa?
Ƙwarai ina neman sa. Domin wannan da kake gani shi ne ya ciki ma ƙanwata, sannan ya gudu. Saboda haka na ɗau alƙawari ido na idansa, wallahi sai dai ya bukunci lahira.
Abokina, kwantar da hankalinka. Wannan faɗan ba na kai kaɗai ba ne, sai inda ƙarfi na ta ƙare.
Na gode abokina, na gode.
Don haka abin da nake so da kai, tura mun hoton in taya ka farautar neman sa.
Abubakar, waya na ne yake ringin?
Eh, ita ce. Bari in duba.
Zuciya fara.
Na ga an rubuta temporary game.
Da Allah ya rejecting kawai.
Me yasa?
Kai kana da dogon tambaya wallahi. Kai da ka riga da ka sani. Na riga da na gama da ita.
Gaskiya abokina, ya kamata ka dinga rage abin da kake yi wallahi. Saboda yanzu da a tsiye ka, a tambaye ka adadin 'yan matan da ka yaudara, ba za ka iya lissafawa ba.
Wannan gaskiya ne, amma maganar ragewa ka daina ta. Don ni ka sani yanzu ma na fara in dai neman 'yan mata ne.
To ka sani, wallahi kamata dini tidanu, idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Ka gani, lokaci na ne fa. Don haka ka bar ni in yi abin da nake so. Yauwa, in za ka tashi mu tafi tashi mu.
Duniya budurwar wawa, tunaninka yayi gushewa.
Ni na ɗau cikinta na tsawon wata 9 sannan na yi nakuda na haife ta, don haka baki isa ki raba ni da ita ba.
Ƙarya kike yi, Firdausi ƴata ce, ni na haife ta, saboda haka baki isa ki raba ni da ita ba.
Ki zo mu tafi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Anti ki zo ki ɗauke ni ki tafi da ni. Anti ki zo ki ɗauke ni ki tafi da ni. Anti ki zo ki ɗauke ni ki tafi da ni. Anti ki zo ki ɗauke ni ki tafi.
Firdausi, Firdausi, tashi.
A'a. Anti ne ta zo ta ɗauke ni ta tafi da ni.
Ya kwanta ki bacci.
Uwa biyu, uwa biyu, uwa biyu, uwa biyu.
Gaskiya ina so a canja ma Firdausi makaranta.
Saboda me kenan?
Saboda gaskiya ni malamar sa hankali na bai kwanta da ita ba.
Uwa biyu, uwa biyu.
Firdausi, kin ji wai a canza miki makaranta? Ba kya so a canza ko? Shikenan, ki kwantar da hankalinki, babu wanda zai canza miki makaranta. Kin ji? Kin ji ta ce ba ta so a canza mata makaranta, ya kenan? Abin da nake so da ke, kullum ki rinka kyautata zato. Duk abin da zaki yi ki tunani akan alkhairi. Ki daina tunani akan sharri. Babu abin da zai faru insha Allah. Kin ji ko?
Amma ai ka san shi mugu ba a rubuta a goshinsa ko?
Haka ma mutum na gari ai ba a rubuta a goshin shi.
Uwa biyu, uwa biyu,
Ɗaukan min ƴata ki kai ta gidanki? Faɗa min adireshin zuwan ɗauki ƴata. Ki faɗa min. Ke wace irin mahaukaciya ce? Waye ya gaya miki ki ɗauko min ƴata ki kawo ta gidanki?
Saboda na ɗauki ƴarki kamar ƴata, shi yasa za ki zo har gidana ki zo ki mare ni?
Idan ƴaƴan kike so, me zai hana ki je ki aure ki bar zaman karuwanci, ki je ki haifi naki ƴar, amma ba ki dinga ɗauko ƴaƴan mutane kina kawo su gidanki ba.
Ni kike kira da karuwa?
Kwarai kuwa.
Wallahi kin ci sa'a saboda idan yarki, ba don haka ba abin da zan miki a cikin gidan nan ko wallahi da ba za ki iya fita da ƙafarki ba.
Haka kika ce?
Mhm.
To bara in gaya miki, wannan ya zama shine na farko, ya zama shine na ƙarshe. Kar ki sake ɗauko min ƴata ki zo da ita gidanki. Ki zo mu tafi.
Uwa biyu, uwa biyu, uwa biyu, uwa biyu.
Ina fatan dai duk wani shirye-shirye wanda ya kamata a ce kin kammala na birthday nan kin kammala shi.
Yes, na kammala, amma abu ɗaya ne ya rage wanda ban kammala ba.
To me kuma ya rage yanzu?
Shine cake.
Haba Hafsa. Ke da zaki birthday gobe amma a ce the cake is not ready? Haba. Bai kamata ya zama haka ba gaskiya.
Ba damuwa, yau da gobe ai duk ɗaya ne. Na san goben nan da a gwangwaje.
Gaskiya ka.
Da a gwangwaje gaskiya.
Gaskiya ni abin bai min daɗi ba. Ya za a iya zama haka? Gobe babu cake.
Amma mutumin ai dole za mu ɗauko DJ baka fushi ya sake mana kiɗa. Allah ko abokina.
To kana ganin ita ba ta ɗauki abin da serious ba, yaushe za mu samu wannan dama?
Ka ba ta uzuri.
Ko? To ba damuwa.
Yauwa, ai na san Hafsa taka ce.
Kai, abokina, na samo mana wani target.
Target. Allah mutumina.
Allah wallahi. Na je restaurant sai na ga Haidar da shi da abokinsa da budurwansa suna zaune suna tattauna akan za ta yi birthday.
Ka tabbata shi ka gani?
Na tabbatar shi na gani.
Target.
Abokina.
Amma dai ina fatan ka ji ranar da za su yi birthday ɗin.
Sosai ma, har inda za su yi birthday na sani.
Ka shirya. Za mu shirya musu gadar zare na biyu. Very good.
Ba matsala.
Na zo ɗaukan 'yata ne kuma ban ganta ba.
Ba kowa a cikin makarantar nan da hira suka fita maka, kowa hira fita kafin na rufe.
Ba kowa kuma. To ai ni nake zuwa ɗaukan ta kuma ni ban zo ba.
Na tabbatar da ba kowa ne kafin ma na rufe ƙofar dan saboda kar a ce.
Wato duk irin jan kunnen da nake wa malamar nan sai da ta ɗaukan min ya ta tafi da ita gida ko? To yau wallahi ko ni ko ita.
To shikenan, sai an jima.
Ki sanar.
Ina kike? Nace ina kike matsiyaciya mara zuciya? Ki fito nan. Fito! Ina ƴata?
Ina ga alamun kin fara samun taɓin hankali a cikin kwakwalwarki.
Ni kike kira mahaukaciya?
To in ba mahaukaciya ba, menene sunanki?
Ni kika kira mahaukaciya ba? Ki jira ki ga abin da zai biyo baya. Ki jira, na ce miki za ki ga abin da zai biyo baya. Ba ni kika ce mahaukaciya ba? Ki jira za ki gani.
Kin cika min cikin gidana da ihu, saboda haka nan so ki fita, get out.
Ni kike gaya wa haka? Now. Ni kike gaya wa haka? To za ki ga abin da zai biyo baya, za ki gani, ki jira. Ba ni ba, ki jira za ki ga abin da zai biyo baya.
Uwa biyu, uwa biyu, uwa biyu, uwa biyu, uwa biyu. Daure ki ya haƙuri, gare ki an buga tambari. Jarabawa ta zama haɗari.
Amma matan nan ba ta da hankali. To me take nufi kenan?
Ga ɗan Lawan.
Barka da harkar labai.
Ina maman Firdaus ta ce maka ta je?
Eh labai, ta ce min da ta ɗauko Firdausa a makaranta.
Ɗauko ta makarantar ne shine har yanzu?
Wallahi ranka dai bata dawo ba.
Wa alaikum salam. Eh, shine. What? Police station kuma? Wa me faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama ta yi kirarin sai ta raba ni da 'yata.
Ah, Malam Ahmad. Duk tambayar da muka yi wa Malama Fatima, amsar ta kalma ɗaya take maimaita mana, ta ƙi canjawa. Shine ba ni na ɓoye musu ‘yarsu ba, ba ni na ɓoye musu ‘yarsu ba. Amma duk da haka, ba za mu sake ta ba, za mu ci gaba da ajiye ta a wurinmu har sai gaskiya ta tabbata, sai mun gano bakin zaren.
Ofisa, da Allah a taimaka da Allah.
Za mu yi ƙoƙari kwantar da hankalinku. Insha Allah za a gano inda take. Hajiya, ki daina kuka. Aikin kawo kuka inda za a share muku hawaye. In Allah yadda za a samo inda take kuma a dawo muku da 'yarku cikin ƙoshin lafiya. Sergeant! Yes, sir.
So da ke kullum ki rinka kyautata zato. Duk abin da zaki yi, ki tunani akan alkhairi. Ki daina tunani akan sharri. Babu abin da zai faru insha Allah. Kin ji ko?
Gaskiya wannan kaddaran ta min nauyi.
Yes, come in.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Bismillah.
Barka da aiki.
Barka da zuwa. Yawwa.
Sunana Inspector Sabo Muhammad. Ni jami'in 'yan sanda ne daga GRA Division.
Tabbas. Inspector, kuma jami'in tsaro kuma daga GRA kuma a ofishin headmaster a makaranta. Shin kalau kuwa?
Ba kalau ba. Akwai wata ɗalibar makarantarka ta suka tashi, bayan sun tashi a makaranta yau, Mahaifiyarta ta zo ta ɗauke ta kamar yadda ta saba ta kai ta gida, sai bata ganta ba. Kuma ɗaliban nan bata koma gida ba. Ta nemi duk inda za ta ganta bata ganta ba, ma'ana dai yanzu halin da ake ciki wannan yarinya ta bata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta bata kake nufi, ba a ganta ba?
Kwarai da gaske. Kuma wacce ake zargi da batan wannan yarinya malama ce a wannan makaranta taka, wato Fatima M. Chindo.
Malama Fatima dai da na sani na makarantar nan, ita ake tsammanin ta ɗauke ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu haka magana da nake gaya maka shine, ita Fatima tana hannunmu a police station, mun riƙe ta, muna kuma gudanar da bincike a kanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da nake so a gare ka kai headmaster shine ka bani haɗin kai, dan ni na zo wannan makaranta ne don gudanar da bincike. Ka bani haɗin kai in shiga in gudanar da binciken da ya kamata.
To hukuma, na baka dama ka yi bincike akan abin da ya kamata a hukumance. Bismillah.
Na gode da wannan dama da ka bani. Sai an jima na baka.
Malama Fatima. Anya.
Malam ba wadda kake ko?
Eh.
To alhamdulillah. A matsayinka na mai gadi a wannan makaranta, ina so ka faɗa min mai ka gani ko mai ka ji lokacin da aka tashi a makaranta ɗazu dangane da batan yarinyar nan Firdausi.
Eh to, abinda na gani dai. Abinda dai na gani kenan a lokacin da ya faru.
To shikenan, alhamdulillah. Na gode da wannan dama da ka bani ka an samun tambayoyina. Ina fata idan na sake dawowa don in maka irin wannan tambayoyi za ka bani haɗin kai.
Insha Allah, insha Allah.
Malam, ina so zan yi miki tambayoyi ne, kuma ina so ki faɗa min gaskiyar abin da na tambaye ki. Idan har kika min ƙarya, na kuma gane ƙarya kika min, mu 'yan sanda muna da hanyoyi da dama da za mu bi don mu tsakuri gaskiya daga jikin mutum. Ina fata kin fahimce ni. Good. An sace Firdausi 'yar wajen Malam Ahmad, kuma wacce ake zargi da cewa ta sace ta ke ce. Kin san da haka?
Me yasa ake zargina da ni na sace Firdaus?
To, saboda bayanai da dama da suka faru a baya sun tabbatar min da haka. Saboda shakuwa da ke tare da ke da Firdausi, har kikan ɗauke ta ki kai ta gidanki ba tare da sanin mahaifinta ko mahaifiyarta ba. An taɓa haka?
An yi haka.
Alhamdulillah. To wannan dalili da kuma wannan shakuwar shi yasa ake zargin cewa ke kika ɗauke Firdausi. Don haka abin da nake so da ke Fatima, ki gaggauta kawo musu yarinyar nan tun kafin ran hukuma ya ɓaci. Bincike da na sa yara na su je su yi a gidanki.
Wacce kuma mun tabbatar da cewa ke ba ki da ya, ba ki kuma da kanwa da za ta saka wannan uniform ɗin. Ya aka uniform ya je yarinya yake gidanki?
Abin da ya sa shi ne wannan uniform ɗin da kuka gani na ɗinka shi ne saboda in ba wa Firdaus kyautansa. Idan kuka duba uniform ɗin ma kuka gani, za ku ga sabo ne, ba ma taɓa amfani da shi ba.
Malama Fatima, kin ɗauki uniform kyauta don ki ba yarinya. Yarinya ce, me yasa ba ki ba?